Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda kaji an ce ma shugaba ne na gari kamar irin su Baba Ado, to daraja alfarman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yadda ya martaba wannan gawar da take ƙasa da Allah ya karɓi ranta ta numfasa, kuma ya riƙe wannan mutuncin na Kano, ya martaba wannan mutuncin, kuma ya nuna cewa akan Ado Bayero sai dai rai abin da ya rayuwa sai ya nasa, ya riƙe wannan gatan Adam A. Zango mai gudana.
Zindin zindin.
To alfarman Muhammadu Rasulullahi.
Yanzu abin da nake so ku sani shine yau dai ga da Allah ya haɗa ni da zindin masoyina, kuma na karɓi shanu biyu ko?
Wannan gaskiya ne.
Kuma in Allah so ya yarda, abubuwa ko ta wani hanya da muke da damar kyautatawa za mu yi in Allah ya so ya
Masha Allah, masha Bango majingina, Allah ka kare mana yau.
Are mara kai. Sukari, sukari, sukari.
Kuma da gaskiya san zindin masoyina ne za ku masoyin ne.
Kai Muhammadu
Yawwa, ya koma ba wannan faɗan ko ba
Annabin dai. To idan guguwa ta kira mun ruwa, to lokacin da zan ɗauki randar jini in doka in yi gurnani in yi tsawa zuwa ingancin da Rabbi ya inganta zuwa manya manya Nobi Najeriya.
Kai, wannan yaren zindin na kuɗi fa na Ni fa a ciki nake ba.
Size. Ni ina tela ma Baba Ado.
Ni gaskiya a ciki nake ba waje ba.
Dama ka ce wanda ya cika yake gane lissafin kowa.
Ka san abin da yasa. Inda kake kowa ya cikin yana gane lissafin.
To gaskiya a ciki nake.
Dan mutunci ga ka ga baba mutum ga kuma ga ni ga Baba Ado.
Gaskiya ne.
Ga kuma sauran fifilawa waɗanda suka da inganci zuwa gare su. Ka san ni a rayuwata, in dai aka ce ma babban mutum ya yi gidan makari, masu gidan magi suna jifa. Idan MTN suka kira, masu yan su ɗaga mun ƙafa.
Ai to gaskiya fa na idan sai wanda ya cika zai gane.
Idan masu Glo suka kira ni akan layi.
Allah ya gaskiya dai na kunne.
Ina tela ma.
Wannan yan sori bare.
Ka ga mai Allah a rayuwa rarara baya yi. Rarara baya yi. Babu Ado kafi ne na Muhammadu Rasulullahi. To yi yasa na ƙare maka gurnani gidan makaranta aje ɗan kwali. To waɗanda suka yi ɓata ni a kan lissafi gidan hijabi, na dawo gidan ɗan kwali masu makarantar cin kai. Idan malamai suka yi ƙiriniya a gidan biro, to ni zindin na ce nan naɗa tabarman masallaci zuwa cin kai audiya makaranta ko.
Bala'i.
Kawai su kula.
Dragon.
Wannan gaskiya.
Kuma takino kula 'yan mata.
Me yasa?
All 'yan matan Kaduna su DJ A. Wai ka san abin da yasa bana kula 'yan mata?
Me yasa?
All 'yan matan Kaduna su DJ AB ne suka jawo musu lissafi a kaina. To amma DJ AB ko ba komai mutum ne na gari. Amma ana tela musu. Wai gariyar wanka ba shine fice ba. Kai ka gaya musu titocin Kaduna. Iskanci sai garin Kano. Kare abaci gari. Ko da mai da mai kaji an fika.
Ok, yanzu zindin.
Biliyan walau mai kaki, walau dan dawai dawai, walau dan tsara, walau tsinan nan da ke tsayawa kan hanya kalar cin kan zindin.
Zindin.
Ka tuna.
Yanzu kana so ka ce kenan garin Kano sun fi Kaduna yan iska?
Ai iskancin ma ba ɗaya ba ne, amma inda yan Kaduna suke gaya min yan tsara ne yan daba, ya aka suka san wasu su taso su suna. To ni ko iya haka ai na wuce kansu.
To wai su dama yan Kano yan iska ne?
A'a, yan Islamiyya ne gyararru.
Kai fa ka ce sun fi yan Kaduna zama yan iska.
Eh to ai abin da yasa aka laso ma lissafin iskanci, ɓangaren mata Kano faya faya ne, ɓangaren gayu Kaduna sai dai ta jira. Ni ban kira kaina da gaye.
Ke amma wannan
Ba ina son in ga gayen da suke ji da ƙaryar kuɗi ko wanka. Riga na ya ci uban iskancin sa a Najeriya inda sun kai kaga aital nake rigewa, amma saboda ba sa son ci gaba na wayan ma da zan riƙe in dora al'umma silakin ya gagara. To a gaya musu.
Amma yanzu Zindin, kana ji na?
Ce.
Shi wannan wankan na Kano ne ko na Kaduna?
A wannan wankan wal cikin gayin ma ka tara su, wannan wanka ne na can kunne. Ka lalubi gurin nan off ba za ka ga mai kalar dressing ɗina ba.
Gaskiya babu.
All nan gurin taron da aka haɗa na yau, all ba za ka ga mai kalar dressing ɗina ba. In kuma ka ga mai kalar dressing ɗin nan, ni na gaya ma na ban lambar sele ni ɗaukaka ta daga Rabbil Alamin ce. Amma su tuna ina nan a lambar.
Yan tipo bindigar ka daɗinka, makarinka banarka, cin kanka bebinka, shanawarka fangenka. Amma ni na ce su daure su samu yarinyar da take da wadataccen nono a tsaye su haɗa ni da ita saboda gyararren makaranta.
To shikenan, to kuna ji mutanen Kaduna, wannan wankan da na Kano ne. Ku kuma 'yan Kaduna, Zindim ya ce ku zo ku koyi wanka a gurin shi.
A'a, Abin da zango ya faɗa wa 'yan Kaduna kenan, ni kuma abin da ya sa na ce 'yan Kaduna martabar su adalci na, muhimmancin su inganci na, amma suka kasa kulawa da hakan, a gaya musu cin kan Zindim shiƙa su tuna.
Muna godiya Zindim. Mun gode Zindim.
Sayyadi Zindim labbai ka cin kai makaranta zuwa ingancin ma'azu.
Ka ce babu wani sai a garin nan, amma fa akwai DJ AB.
DJ AB inda nake so a nawa lissafin an yi wani karan batta a gidan kira makaranta. To kuma da na laso lissafin zagarabtu sai na ji masu gidan filawa suna min layin faya faya. To amma kuma kaga mai ka san me yake tafiya? Idan DJ AB ya zama mutum nagari, to yaran gefensa su zama masu natsuwa. Idan kuma hakan ba za ta kasance ba, ni na gaya musu tun da ba za su iya kiriniya a express ba, ni Zindin ubansu ne, su dage su lalubi lambata. Idan suka yi haka za a gaya musu 'yan gayin Kaduna ba su da wani performing a kaina, tun da ni Zindim ne. Wanka na babbar yarinya, cin kaina manyan ajebo, sagarabtuna manya-manyan masu kuɗi zuwa ajiyun inganci na saboda layin cin magana. Da ka fito kai wannan magana ko duk da dai na san jaki ne kai cikakken namiji ko ba komai ne ma ka laso ni ka filo ni ka faifaya ni, amma a yanzu zan koma maka lissafin dar. A garin Kaduna idan na zama matsiyaci Aminu Jitan, kana da bakin magana? Idan na zama mai arziki ya kamata Najeriya ta baka girman kofi wanda ko ya wuce matsayin takarar Najeriya ne ko ya kai. Aminu Jitan, soyayya ce ta sa ka gaya mu haka. Ban ɗauki hakan a wani matsayin wani abu ba. Ka san wanda yake yin ka sai ya ja da garabtun ka ya ja reɓar ka sannan yake gane cin kanka. Aminu Jetan da kai da DJ AB, kamar yanda na yi amfani da wata dama, to wannan damar a makaranta da tarbiyya irin taku, kuna kan kuna bacci akan wani abu guda ɗaya, ba kuma wai na faɗa haka dan a ce bani da ɗa'a ba. Ka san me yasa na faɗa haka? Baccin da kuke yau da Allah ya sa kuka na zama sele kuma ina da cin kan nan. Kaga ɓangaren rawa dai ina ɗanɗanawa ko ba laifi. Waƙan ma ina kusa da ku a kwana a tashi zan iya. To amma ina nisanta ku sai dai ku ji na yi na watsa. To ta yaya za ku gane ku cin kaina? Amma in kuna son ku gane cin kaina sai kun ja ni a jika, wannan ƙaruwa ce, wannan ƙaruwa ce. Yanda ni ma zan san cewa ko ba komai 'yan Kaduna sun yi alfahari da ni kuma ni abin alfahari ne.
Ka san littafin arna, ayar gaba ta zo ta warware na baya. Ka san a littafin arna ne zaka shiga ka ji an ce kar ka sha giya, in ka je can gaba ka ji an ce ka sha kaɗan, in ka shiga can ka nitsa ka nitsa ka ji an ce ka sha moɗa uku babu matsala. To maganganun Zindim haka suke, inda ka san littafin arna ayar gaba ta zo ta warware na baya, ta yi condemning din na baya. Nan fa kaman tallan mota aka ɗauke shi yayi. Amma da Allah tsaya ku tsaya jama'a ku ga akwai wata maganganu da yayi wanda kuka fahimta ko ba komai ni dai ya saka ni nishaɗi, amma ban fahimci ma ina ya dosa ba gaba ɗaya. Tsaya ku ji.
Assalamu alaikum mutanen Bagwai daga Shanono daga naku ne cin kai sai ya dai Zindim labbaika Muhammadin Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Safinatul Aulad makaranta ce da Bagwai da Bichi su haɗa mun kawunan su akan inganci.
Ya daidai Zindim.
Nan kamfani ne na motoci, kun san daman kuna taimun addu'o'in
An Motors.
Nan ina cikin Anco Moto, in ka shigo lambar da ake kira Magadisho. Kana ji ko? Dukkanin waɗanda suke laki na kamar Ado Isiyaku da Dauda, waɗanda suka yi lakin ɗin Baba Kwankwasa tun a da, tun muna ha maza ha mata.
Gaskiya ne.
To mutanen Kano ina kiran hankalin su gaba ɗaya daga Kaduna daga layin cin kai na wani Zindim. Dan Allah dan Annabi ku martaba mun Baba Sunusi Lamido Sunusi saboda ingancin da Allah ya wa martaba fada ta zuwa Annabi Muhammadu.
Zindim duniya. Sallallahu alaihi wasallam Zindim.
Mahaifiyata ina ƙoƙarin akan wannan abu da aka ɗora al'umma su nuna mata wannan.
Wannan shine wanda ya jagoranci zanga-zanga lokacin da ake na jihar Kaduna. Gaskiya 'yan Kaduna kuna cikin alkhairi dumu-dumu. To masha Allah, Allah sa mu dace.
Naɗa tabarmin masallaci zuwa cin kai audiya makaranta ko
Kafin bala'i.
Kawai su kula. Dragon.
Wannan gaskiya eh.
Da Galaxy.
Na gode.
Da Samsung.
Na gode.
Da Galaxy. Da kuma Tecno.
Da kuma asalin original confirm Nokia. Kana ji ko? The original confirm Nokia today today no go language na only outside the yara mata well well. Anybody go talk outside no know me zundum.
Na gode.
Eh, why they shouting, shouting, shouting Nigeria? Na zundum, na zundum, na zundum big guy now. Nigeria ta dame ni da talauci, durin uwa wayanda suke son alaba Nigeria. Kar su dame ni da hauka, kai na na ci ne gaba ɗaya na cinye.
Babu komi.
Ka san lissafi na a lissafin cin kai? Uba Sani ya adalci a Kaduna. Lissafi na na cin kai. Tinubu ya saurara akan masu kuɗaɗen Najeriya. Idan kuma masu kuɗaɗen Najeriya ne suke tausaya wa talakawa, to yanzu kaka ta zo. Ba zai taɓa yiwuwa ba a ce da damuna an noma da wahala lokacin da za a amfana a tika Hausawa da ƙasa. Duk wanda ya ja silan haka durin uwar girmansa kowane ne.
Idan Allah ya sa ka ci, ka faɗa zan baka 2,000. Idan Allah ya sa ka ci, za a baka 2,000. Ga 2,000 nan anan. Idan Allah ya sa ka ci ba, sunana Injiniya Maiduguri, ban san ko kana bi na TikTok ba.
Kai wayan ka zai gone.
A bari gone ba, kar ka samu damuwa, na wani oga.
To ana gaya ma wayan ka zai gone.
Kwantar hankalinka, kwantar hankalinka, waya na ne oga.
Yanzu wani ba ƙarfi bane jikina.
Kar ka samu damuwa.
Ina zuwa, wani ba ƙarfi bane jikina.
Ka yi haƙuri, wannan wasa muke yi.
Wannan ba ƙarfi bane ina
Wasa muke yi. Idan ba ka yi wasan ba mu wuce kawai, kar ka samu damuwa.
Ana gaya ma wannan ba ƙarfi bane jikina.
Eh, ƙarfe ne.
Ba ƙarfi bane wannan.
Ƙarfe ne.
Wayan ka ƙarfi a ciki ko babu? Akwai ƙarfi a ciki ba? To ɗan ja baya minti ɗaya.
Waya na ne, me ya faru? Ba ka yi wasan ba ne?
Zan yi wasan Ina zuwa, ɗan ja baya minti, ɗan ja baya minti ɗaya.
ba mu tafi. Yankar mu tafi. Bar mu tafi oga.
Ɗan ja baya minti.
Kar ka kona mana waya, bari kashe wayan mu tafi kawai.
Ina
A'a, kar ba ka yi wasa ba yi. Wasa muke yi, muna ɗaukawa muna nunawa a duniya. Idan Allah ya sa ka ci ka ci. Wannan waya na ne. Idan ka kona min waya kuma ta ina wata rana zan zo same ka.
Ƙarfi ne.
Wannan wayan iPhone ne, na siye ta miliyan 1 da dubu wani abu. In ka kona mun kuma ya zan yi?
To yana jin ka.
Ah, to ka kona mun miliyan 1 da wani abu kuma kai wannan ya kenan.
Ba nan su yi.
Ku zo wannan ya ci a bashi. Yawa tambayan da nake yi shine duk abin da na faɗa ka faɗa.
Eh.
Idan ka faɗi abin da na faɗa ka faɗa daidai, 2,000 zan baka.
Eh, yana jin.
Kar ka kona min waya, na ji kana ce waya na.
Ba ma kuɗin ka.
Ka in bar kuɗi na? Za ka ci insha Allah? To barin bar kuɗi na. A kyauta zai yi wannan. Wannan mai kuɗi ne. Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a.
Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a.
Yau wani rana ne?
Yau Monday.
Yau Monday?
Eh, ƙwarai kuwa.
To la haula wala quwwata. Ai ka faɗi yau ga me yasa nace ka faɗi?
Kaman ya.
Me nace watan da bari?
Litinin.
Nace ma duk abin da naka faɗa ka faɗa, duk abin da na faɗa ka faɗa.
To ban gaya ba ne?
Sai da ka faɗa.
A'a.
Ai na ce ma yau wani rana ne, me zaka ce mun? Kai ma sai ka ce mun yau wani rana ne.
Ah, ka taɓa kallon mutum da kwanciya fara ƙasa?
Go and ask your grandfather.
Kai dai yanzu baka ci ba oga.
Tambaya na ma.
Kai dai yanzu baka yadda baka ci ba kenan.
Ka taɓa kallon Ka taɓa kallon mutum da kwanciya
Baka yadda baka ci ba kenan.
Tambaya ka nake.
Baka yadda baka ci ba ne, ka yadda ni damuwa na, ka yadda baka ci ba.
To ban ci ba.
Yawwa, masha Allah, Allah ya taimaka.
Amin.
Allah kawo kasuwa.
Inda wani tambaya karo da.
In kara ma?
In su ga uku uku ma karo.
A bari a ɗayan nan ne.
A baka amsa.
A bari a ɗayan nan ne.
Ƙara tambaya ɗaya.
Me sunanka?
Ya ugoje.
Okay, yawo musulmi ne ma kenan.
Musulmi ne.
Yawwa, lokacin da Annabi Isa aka haifi Annabi Isa, maman shi tana shekara nawa?
Baban ne abin yana.
To ka gani kenan, ƙara tambayan ka wani?
A tambaya.
To yawwa, waye ne mutum na farko da ya fara riƙe waya?
Ban kutuwa wannan.
Aka ce kutuwa, kai ka ce tambaye ka ƙara ma wani.
Kai ka duba ka kai ka san wanda ya riƙe waya?
In ba sani ba zan tambaye ka.
Waye ne ya waya?
Yanzu ai ba tambaya na zo ba, in tambaye ka.
Ce waye Waye ne ya waya?
Ƙara ma wani. Ƙara ma wani. Waye ka?
Bakin mutane ma wayewa, samu maganin baki.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya rufa mana asiri. Allah biya bukatu. Na gode yawo. Allah ya taimaka yawo. Na gode yawo.
Inda wani tambaya.
Me za ka ci? A yawo baka ci guda uku ba ai.
A ƙara tambaya ɗaya.
A'a yawo.
Ai biyu ne wannan.
Uku na ma fa ba uku na bar ba. Ba kuwa magana mana sai na kan ba. Me na ce?
Biyu ne kai.
Biyu ne na mar?
Ƙwarai biyu yayi.
To, kai makaranta ne ko baka yi makaranta ba?
Na yi makaranta.
Ok, tun da kai makaranta, idan ana tura message, akwai wani abu da ake kira SMS. Me ne ma'anarsa?
MSM. Ban gane ba.
SMS, me ne ma'anarsa tun da ka ce kai makaranta ne?
A hada a gaya ma.
Eh.
MSM.
SMS.
Me?
SMS.
M.
SMS.
MSM.
Eh.
A hada a gaya.
Mana.
To ta zai gayu. Kai ka duba ga wani tambaya.
Mala yawo, Allah bar mana kai.
Kana tambaya.
Allah bar mana kai. Allah bar mana kai yawo.
Kana tambayar da ba amsar da.
To na gode yawo.
Na ji daɗin haɗuwa da kai. Allah ya haɗa mu wata rana.
Amin ya rabbi alamin.
Na gode, na gode, na gode. Ko bawan Allah. Ka tsaya kawai, abin da mai sauƙi ne, ba wani abu ba. 2,000 zan baka. Kar ku tura ba. 2,000 za a baka idan ka ci. Duk abin da na faɗa nake so ka faɗa. Duk abin da na faɗa za ka faɗa. Idan ka faɗa daidai, ga 2,000 barin ajiya. Ko ba ma abokinka. Idan ya faɗa daidai, idan ya faɗa daidai, ku kuma sai ku gaya mana ya faɗa daidai. In bai faɗa ba sai ku gaya mun. Kun ji? Allah ba ku Litinin.
Litinin.
Talata.
Talata.
Laraba.
Laraba.
Alhamis.
Alhamis.
Juma'a.
Juma'a.
Yau wani rana ne? Yau Litinin. Litinin. Ya ci gole ciwa. Ya ci gole ciwa. Kaji yara sun ce maka ba ne. Abin da nake so ka faɗa sai ka ce kai ma kamar na ce ma na faɗa rana ka faɗa, da na ce ma yau wani rana ne sai kai ma ka ce yau. Ban dubu na biyu. Masha Allah, na gode ga Allah ya taimaka.
Naira dubu. Kun gansu, kun gansu a nan, kun gansu, kun gansu. Naira 400,000 ne wannan kuɗi da kuke ganin shi, 400,000 naira, ga su nan a nan, su ne kuɗin. Yanda abin ya faru dai, wani bawan Allah ne ya same ni a.